In ba ita jikinka bai zama complete ba, ka zama ka rasa wani ɓangare na jikinka, rayuwarka ma'ana ba za ta yiwu ba, dole sai da ita. Wannan kalma ma babbar kalma ce da take sawa suke jin cewa gaskiya sun dace da masoyi, ko kuma lalle suna da wani girma da martaba a idon wanda suke tare da shi. Wannan kalma tana faranta musu. Matuƙar za ku dinga gaya mata irin wannan kalmomi, to matan nan fa ba za ku dusa shi a zuciyarsu ba. Za su ji cewa nan duniya lalle kuna ƙaunar su, kuma su ma za su so ku. Kuma duk wani abu da ake yi, in dai aka ce kuna tare da su, to za ka ga walwalarsu da nutsuwarsu ta fita daban. Domin me? Domin wannan kalaman da kuke gaya musu suna ƙara musu lafiya a jiki, lafiyar tunani da lafiyar ƙwaƙwalwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi, barkamu da sake saduwa. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga mu da wani sabon bidiyo mai taken maganar da mata suka fi jin daɗi da su je daga bakin namiji ya gaya musu. Biyo mu a hankali domin ku ji su. Idan wannan karan ne kuka fara zuwa wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna muku marhaban lale. Muna fata za a yi mana danna mana subscribe, a kuma yi liking, a yi sharing. Muna godiya da yadda ake kasancewa da mu. Idan kuma sake dawowa kuka yi, muna muku marhaban, muna kuma godiya. Kamar yadda muka riga muka sani cewa mata suna da wasu ɗabi'u wanda suke da son wasu su ji wasu kalmomi daga bakin maza sun gaya musu. Kalmomin sun danganta da irin waɗanne iri ne. Mafiya yawan kalmomin da mata suka fi so su ji daga bakin maza ba sa wuce kalmomi irin na yabawa, kalmomi irin na koɗawa, kalmomi irin na kwanzartawa, kuma kalmomi irin na kambamawa da mace za ta ji baya ita. Da yawa irin kalaman da mata suka fi so su ji daga bakin maza kenan. Kuma irin wannan kalamai suna tasiri a zukatansu sosai. Shi yasa da yawa dan namijin da ya kwarance wajen iya faɗa wa mace irin waɗannan kalmomin, za ku ga yana tashin kanta, yana sa ta ta ji cewa eh, lalle ita cikakkiyar mace ce ko baya ita. Kuma wannan ya danganta, babu wani layi, komin kankantarta kuma komin tsufanta. Duk macen da ka kwanzarta ka yabe ta, za ta ji daɗi sosai, musamman a ce kalman ta fito daga bakin namiji, namijin ma irin wanda ta fi kusanci da shi. To ko ma dai yaya ne, ita kalmar yabo kalma ce da ake so ga kowa ma, amma irin waɗanda mata suke so daga bakin maza su za mu faɗi su yanzu, ku ji ɗaya bayan ɗaya. Da farko, mace za ta so kuma abin zai faranta mata rai idan ta ji ka gaya mata kalmar cewa ba ta tsufa. Duk yadda ta kai da shekaru, idan kuna ɗan magana da ita ko wasa da dariya ko wani abu, ko kuma kai na kusa da ita ne wanda zaka iya gaya mata wannan kalmar, in ka gaya mata kalmar cewa ba ta tsufa, wannan kalma suna jin daɗinta a zuciyarsu. Duk kuma da cewa ta san cewa eh, tana da 'yan shekaru, ko da bata tsufa ba, a ce tana da shekarun da dai ba za a ce mata yarinya ba ce. In ka ganta ka ce mata, ko kuma kuna hira ka ce, "Kai, me isa ba kya tsufa? Kai, ai wance ba kya tsufa." Irin wannan kalmomin suna faranta musu rai. Mace tana ɗan jin daɗi, ko da za ta ƙi amincewa da hakan, ta ce, "A haba, ya za ka ce bana tsufa?" ko kuma "Tsofe tsofe da ni ka ce ba." Duk irin wannan bagarawa ce, amma abin da ka gaya mata zai mata daɗi. Haka kuma idan mace ka gaya mata wata kalma kamar haka, "Kai wance, amma wance gaskiya kin kusance ke kyakkyawa ce, ko ke kyakkyawa ce, ko kuma ke wance kina da kyau ko baki kwalliya ba. Kai wance, ko baki kwalliya ba, ke kyakkyawa ce." Irin wa'annan kalmar in ka gaya mata, wannan ma kalma tana daɗaɗa musu, tana faranta zuciyar mata. Ka ce mata kyakkyawa ce ita, ko da ba kyakkyawa ba ce, in ka gaya mata wannan kalma za ta ji ɗin hakan ne, za ta yarda da kanta ai ita kyakkyawan ce, kuma duk da ta san cewa ita ba kyakkyawan ba ce, kuma za ta ji daɗi, za kuma ta ga girman ka. Sai kalma ta gaba wadda take faranta wa mata idan an gaya musu, idan ta ɗau wankanta, ko da ba ta yi kyan ba, ka ce, "Kai wance, ai kin yi kyau. Kai, wankan nan naki ai yayi, kin yi kyau." Irin wannan kalmar tana faranta musu, suna son ta. Ka gaya mata ka ce ta yi kyau mace, ko da kuma ba ta yi kyan ba. Wannan kalma ce wadda idan dai mace za ta ji ta an gaya mata, to za ta ji wani iri. Wata ma kuma ko ba ita aka gaya ba, aka gaya wata tana wurin, sai ta ɗan ji wani abu a zuciyarta kamar ina ma ita aka gaya wa. Sai kalma ta gaba wadda mata suke son a faɗa musu ita ce, kamar ita na tare da masoyinta, ko masoyinta ne kai, ko kuma dai abu dai makamantan irin wannan, musamman idan masoyiyarka ce kuna soyayya, ka gaya mata cewa, "Kai, ai babu wanda nake ƙauna duk faɗin duniyar nan kamar ki." Ta fa riga ta san cewa kana da wadda ta fita, domin ba ita ce wadda kake so duk faɗin duniya ba. Mai biya kana da mahaifiya, kana da ƴan uwa, kana da sauransu, amma wannan kalmar in ka gaya mata tana shiga zuciyarta, za ta ji eh, lalle hakan ne. Za ta yarda da cewa duk duniya ba wadda kake so kamar ta, ko da ba hakan ba ne ba. To mace tana so ka gaya mata wannan kalmar, ka ce, "Ai duk duniyar nan ba macen da nake so irin ki." Za ta ji daɗin wannan kalma, kuma suna so a gaya musu. Sai kalma ta gaba, kalmar "In ba ke ba sai rijiya", ko "In ba ke ba sai makabarta". Ita ma kalma ce da take sa mace ta ji kai, wow, ai ba ita, ta ji cewa eh, lalle ana ƙaunarta, za ta ji daɗi. Wannan kalma tana faranta wa mata, ka nuna cewa in ba ita ba to babu wata fa, sai dai fa in mutuwa za ka yi ka mutu.
Eh, duk da kuma ba hakan ba ne ba. To amma wannan abu, wannan kalmar tana faranta musu, suna son ka gaya musu wannan kalmar. Akan yadda nake son ki, komai zan iya aikatawa saboda ke. Wannan kalmar ma mace tana ji zuciyarta fari, ta ji cewa kai, lalle tana da wata babbar garkuwa a rayuwa. Eh, tunda har a kanta za a iya yin komai, to wannan ma tana faranta musu rai mata. Ko kuma ka ce mata daga ke babu wata, ko daga ke ba ƙari. Idan matarka ce, ka ce ke kaɗai ce, daga ke ba ƙari. Ko ka ce mata daga ba a yin don wata ƴa mace ba sai dan ke. Duk irin wannan kalaman suna faranta musu rai. Eh, suna faranta mace rai. Ka ce mata ai duk duniyan nan wato kawai ita kaɗai ce, babu wata ta biyu, ba ka ganin kowace ƴa mace a matsayin ƴa mace, ita kaɗai ce ƴa mace. Suna jin daɗi. Ko ka dube ta ka ce mata, kai, ina so in ji muryarki, kin yi magana, ina so in ji muryarki, ko a waya ne ko a fili, in ban ji muryarki ba bana jin daɗi. Irin waɗannan kalaman su ma suna ɗaga kan mace, tana jin cewa eh, lalle ta kai makura. Ko ka dubi mace masoyiyarka ce, ka ce mata idan ban ganki ba bana iya cin abinci, ko bana samun nutsuwa in ban ganki ba. Wannan kalma in ban ganki ba, ba ƙaramin faranta musu rai take yi ba. Ta yarda cewa in baka ganta ɗin ba, wannan abin da ka faɗa ba ka iya yi, ba ka iya cin abinci, ba ka iya bacci, duk da cewa kuma kana yi ɗin, amma kawai ka gaya mata domin ka faranta zuciyarta, kuma za ta yarda ɗin, ta ji daɗi wannan kalmar. In ba ita jikinka bai zama complete ba, ka zama ka rasa wani ɓangare na jikinka, rayuwarka ma'ana ba za ta yiwu ba, dole sai da ita. Wannan kalma ma babbar kalma ce da take sawa suke jin cewa gaskiya sun dace da masoyi, ko kuma lalle suna da wani girma da martaba a idon wanda suke tare da shi. Wannan kalma tana faranta musu. Matuƙar za ku dinga gaya mata irin wannan kalmomi, to matan nan fa ba za ku dusa shi a zuciyarsu ba. Za su ji cewa nan duniya lalle kuna ƙaunar su, kuma su ma za su so ku. Kuma duk wani abu da ake yi, in dai aka ce kuna tare da su, to za ka ga walwalarsu da nutsuwarsu ta fita daban. Domin me? Domin wannan kalaman da kuke gaya musu suna ƙara musu lafiya a jiki, lafiyar tunani da lafiyar ƙwaƙwalwa. Ko yaya ne, domin za su samu farin ciki. Idan mace ta samu farin ciki, kai ma sai ka samu farin ciki, ko yaya yake. Masu kallo da saurare, muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo da muka kawo muku. Da fatan za a tara a gaba domin jin makamantan irin wannan. Mu huta lafiya.